Assalamu alaikum. Sannu Malam Abubakar. Na ce shi wannan dan uwan wanda ya ce shi ya samu magana daga majiya mai tushe, kuma shi wannan majiyan an ce mishi wai malam ya ce ka daina ma magana kan munafukai tunda ba wai sun ayyana tawaye ba ne ko wani abu da ya makamancin haka ne. To lallai na yi mamakin wannan magana ne, kuma kamar yadda na gaya maka ne cewa wannan kawai in dai ba kirkirowa yake ba, to wanda ya gaya mishi ya kirkiro magana ne, kuma ya kamata ya faɗi sunan waye, wane ne wanda ya gaya mishi. Don kaga yanzu ya kamata a ce mun koyi darasi daga abubuwan da suka faru lokacin waƙiyan Zaria ɗin nan, waƙiyan Buhari. Ya kamata ya zama cewa mun koyi darasi. Idan da irin wannan ya kamata ka ce wani ne ya ce maka hakan. Ni yanzu ina son shi ya gaya mun wane ne wanda ya gaya mishi wannan. Allah ba shi sai mu fuskanci wannan wani ce yaushe aka ce mishi hakan. To kuma ko da wani ya je ya gaya maka magana, ya kamata kai ka san me ya kamata, me ya dace da addini wanda kai za ka yi. Ba wai dan wani ya gaya maka addini magana. Idan dai har muna amfani da wannan kotu, za a ci gaba da batar da yan uwa. In ya zama cewa wato kawai wani ne zai ce da sunan wai shi dan kusa ne da malam ya zo ya gaya maka wani abin da ka san ba ma addini ba ne, sai kuma ka hau ka ce wai da shi za ka yi aiki. To it means cewa kai kullum za a riƙa batar da kai kenan, kai baka da fikira, baka da tunanin kanka kenan. Dalili dan ba shakka abin da ya kamace mu yanzu, kuma abin da kuma malam muka gani daga wajen malam shine ya zama cewa muna kiran mutane ne ga sahihiyan fikira na harka. Mutane su gane ina aka dosa, me ake kiran mu gare shi, su gane ana batun lahira ne ba duniya ba. Ana batun me za mu je mu gamu da a wajen Allah, me Allah ya kawo mu duniya domin mu yi. Sannan kuma menene idan ba mu yi abin da Allah ya kawo mu ba, me za mu je mu gamu da, me ya hau kanmu a wannan zaman duniyan da muke. Mutane a kira mutane, tunda akwai wasu yanzu da suka ɗaukan ma kansu a cikin harkar nan da ma a wajen harkar, akwai masu sa su aikin daga ƙasan waje, akwai kuma wayanda dama su ma zuciyarsu gurɓatattu ne, akwai wayanda ma suke haɗawa kai da azzalumai. So ya kamata kuma abin da suke ƙoƙarin yi shine yanzu su nuna cewa wannan kiran malam shi'a ne kawai. In ma ka gane menene ma'anan shi'a kenan, wato shi'a ne kawai, wato shi'a da sunan kawai ka je ka yi ka kuka ka ce an kashe Imam Hussein, amma ka je ka bi Yazidawa. Wato ba ruwan tafiyan da gwagwarmaya. Abin da yanzu wasu suke, abin da suke ko suna aiki tukuru don hakan da na gida da na waje da azzalumai da suke ma aiki a nan cikin gida da ma na waje. So abin da ya hau kanmu mu shine mu kira zuwa ga sahihin fikira, wanda kuma sahihin fikiran nan akan ce fikiran malam, ba wai fikiran malam, fikiran addini ne. Malam na gaya mana fikiran addini ne. Don haka fikiran addini malam ke gaya mana. In an ce fikiran malam, ana nufin fikiran addini wanda malam ke nuna mana, wanda shine sahihi. In kuma ka dubi cikin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sahihi, zaka ga duk abin da yake kira gare shi kenan. Yin ma miƙa ma Allah wula'a da kuma yin ma azzalumai tawaye, shine kira ɗin. Don haka wato kuma a lokaci guda mutum akalla wannan shine abin da ya hau kanmu, amma a lokaci guda dole mu fallasa makircin makirai, sannan mu ɓata wato abin da su munafukai irin abubuwan da suke kawowa cikin fikira ɗin don su yi tashwish akan kwakwalen yan uwa, su nuna musu cewa wani abu ne ake kira zuwa gare shi ba gwagwarmaya ba ne. So dole ya zama cewa wato mun yi aiki tukuru don fallasa irin waɗannan abubuwa. Kuma duk wani wanda yake cewa wai a yi shiru, ba komai ake ma shiru ba. Akwai abubuwan da ake ma shiru wanda in ma ka tsaya kana tanka ma wannan, kamar kana ɓata lokacin kanka ne. To amma akwai abin da bai kamata ka yi mishi shiru ba, dan idan ka yi shiru, wato za ka ba munafukan dama su yaɗa mummunan fikiran su kenan. Kuma sannan kuma wasu masu raunin tunani Za su wannan kawai zai zama hujja gare su. Ku lura mana cikin Alkur'ani Allah ta'ala na ce yana raddi ga wayanda suke cewa ma manzo Allah sallallahu alaihi cewa ya za a iya zama shi wannan manzo ne yana cin abinci, yana kuma tafiya a cikin kasuwa, yana wato yana shiga kasuwa ya sayi abubuwan da yake buƙata. Wasu kuma su ce ya za a iya ya zama cewa shi manzon Allah ne amma yana da mata, yana da mata, yana da yara. Ko ba ku lura ba? Amma kuma Allah duk da wautan wannan tunani, amma sai da Allah ya musu raddi. Don haka ba daidai ba ne a ce wai komai ne in suna yi wai kada ka ce komai tun da ba su ayyana. Dole ka yi magana akan, ba dai za ka kira suna ba, za ka ce wani kaza ya yi kaza ba, amma dole ka fito da fikira, mummunan fikiran da suke koya ma mutane, kuma ka ɓata shi, don su ba shiru suka yi ba, suna ci gaba da yaɗa mummunan fikira a cikin mutane. A ce a tsare jini ne, a ce a kauce ma wahala ne, alhali mu abin da Allah ta'ala ya ce mana shine duk wanda ya yi imani da shi to sai ya sha wahala. Duk wanda ya yi imani da shi dole sai ya sha wahala. Don haka ba yadda za a yi a ce wani ya ce mana wai kauce ma wahala din shine, ba wai dama kai kake zuwa ka wurga kanka a cikin wahala ba ma, haka hanyar Allah take. Allah ta'ala ya ce, ai manzo Allah sallallahu alaihi ya ce komin wato shi mumini ko ya hau kan dutse a ƙungurmin daji, wato ya shiga wani kogo ya buya, ko kuma ya shiga ina ne, to sai Allah ya tura munafiki ko kafiri ya cutar da shi. Kaga ashe ba kai kake neman wahalan ba, ko ka guje ma wahala, in dai kai mumini ne to wahalan zai zo maka. Balantana idan kai mumini ne, ai ba za ka guje ma wahala, wahalan da yake wato guje mishi yana nufin barin tafarkin addini ba. Don haka wanda ya ce ma wannan dan uwan, ko ma shi ne wane ne, to ya gaya mishi ra'ayin shi ne, kuma ta yi wa ko waɗanda suke sa shi ne, ya gaya mishi ra'ayin shi ne, amma ba abin da malam ke cewa kenan ba. Ba za ka kira sunan mutum ka ce wani munafiki ne ko wani abu, amma abubuwan da yake, tunda mun ga misalai a cikin Alkur'ani, me yasa Allah ta'ala a cikin Suratul Baqara, mun ɗauka mun ga farkon Baqara, Allah ta'ala ya magana ya raba mutane ne uku. Na farko su ne waɗanda suka yi imani, na biyu su ne kuma wanda aka ce su ne masu rabauta, na biyu su ne kafirai tsantsan. Ka lura a kan kafirai ba daɗe ana magana ba, amma an daɗe ana magana kan munafukai, suna cewa kaza, suna yin kaza, suna me yasa Allah ta'ala ya haka nan? Me wannan ya koya mana? Da mutum zai zo ya ce mana wai yanzu wai malam ya ce kada a faɗi munafincin munafukai, kada a dai riƙa ƙoƙarin kaman ka ce ne a ce ma mutane akwai Allah, amma kaka ce babu, ka ce su yi imani da Allah, amma kada ka ce su kangare wa ɗagutu. Kamar ka haka nan kake cewa. So dole in ka nuna ma mutane hanya, dole kuma ka nuna musu bacin wani abun da wasu suke kira gare shi, tun da dare da rana abun da suke kenan a ɓoye kuma a sarari, a ɓoye a sarari suna wannan. Su wato suna ganin da wayo za su iya ƙwace ma mutane imaninsu, su yaudarar da su, su kawatar da su daga kan hanya. Kuma lalle duk wanda kaga ya bi wannan, in dai bayan ya ga hujja, shi yasa ma yake da muhimmanci wanda ke da fikira kyakkyawa ya yi kyakkyawan, ya ba da hujja kyakkyawa. Dan duk wanda kaga ya yi wannan ya je bi su, to wallahi ya bi son ran shi ne. Wasu sukan ce eh, da su wani za su ce ayi kaza, da duk an fito an yi. Ba haka nan ba ne, son ransu ne kawai. Son su ma wa'annan da suke bin su, to son ransu ne, abin ya dace da son ransu ne. Su ma lallacewan suke so, su ma ba hanyar Allah tsantsa suke so ba. Don haka sai suka samu wanda zai bi da su ta wannan hanya din, sun ɗauka cewa wannan zai zama musu hujja a lahira. Kuma lalle mutum ya sani ba hujja ne gare ka Allah, dan Allah ya baka hankali. Shi yasa ma malam tarbiyyar da malam ya mana tun farko shine mu zama muna da hankalin mu, mun san me muke yi, muna da hankali, muna da tunani. Don haka mu gane, mu fahimta ne, mu aikata, ba mu riƙa bin malam kaman zombi ba. In an ce me yasa kake yin abu, sai a ce ai dan malam ne ya ce, amma kai baka da ra'ayin kanka.
Ya kamata a ce ko da ma a ce azzalumai sun kama ka ne, sun sa ka a cikin kogo a wani waje inda ba za a san inda suke kake ba. Kamar yanzu yan uwanmu da muke da labarin cewa an kama su an kai su wani waje, ba mu san ina aka kai su ba. To ya kamata a ce in kana irin wannan halin, ko da kai kaɗai ne a inda aka tsare ka, duk abin da za a kawo maka na bata za ka ce ba haka ba ne. Zai zama fikiran ka na nan dalili don dama ka yi imani ne da gaske kuma ka yarda ne da abin da kake kana bi ne kawai kai baka gane ba. Don haka shi ma dan uwan nan da ya yarda da wannan ya bani mamaki, tunda shi ya kamata a ce ai ya san abin da yake yi, kuma ya san cewa tunda Allah buwayi mai girma ya yi magana akan munafukai, yana ma ta magana a kansu, yana ta magana a kansu. To ya za a yi a ce wani ya ce wai kada a yi magana a kansu ba? Suna ne dai ba za ka kama sunan mutum ka kira ba, amma lalle za ka yi magana kuma ka nuna bacin abin da su suke kira gare shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.